Wannan bana manta da ta fara, ba ta iya bacci, sai dai ta kwanta a ƙasa, jiki ciwo, kafa ciwo. Sai aka fara cewa ko shafan aljanu ne, sai a fara haɗa maka hayaki. Allah ya taimake ta, ce ni dai kar ku haɗa mun wani hayaki, ku bar ni zan je Zaria. Aka je, at the end of the day aka je aka samu ga problem ɗin. Mun gane wannan? Sannan yaushe ne wannan hot flash yake farawa a rana? Wannan hot flash da muka faɗa, wannan zafin da kike samu marasa ƙa'ida, marasa adadi, wani zafi mai kaman cutarwa jikin ɗan adam, yaushe ake samun sa? Zai iya farawa ne a kowane lokaci, da rana ko da dare. Shi wannan hot flash da muke magana zai iya farawa da rana ko da daddare. Lokacin kuma ya bambanta daga mace zuwa mace. Da na safe, wasu mata na samun attack ɗin hot flash ɗin da safe daga ƙarfe 4 na asuba. Zai iya fara da ƙarfe 4 na asuba zuwa 6 na safe, sai ya tsaya. Da safe zai miki, daga wannan time ɗin ya zo ƙarfe 4 na zuwa na asuba, sai kiga kin fara jin zafin ya fara kama ana dafa mishi kashi, kina ganin ruwa na zuba a jikinki, zai ta miki, ya ta miki, ya ta miki har ƙarfe 6 na safe, kuma sai ya tsaya. Da tsakar dare ko yamma, daga misalin ƙarfe 4 na yamma kuma zuwa 7, zai riƙa miki shi, kuma yana ɗaukar waɗansu awowi da yake yi wa mutum. Sannan abubuwan da yake ɗaga wannan hot flash ɗin, na farko akwai canje-canjen kwayan halitta na estrogens da yake kawo hot flash, wannan kan bayan da farko. Sannan na biyu akwai yanayi na stress. Iyayenmu so tarin yawa zaki zauna ki gani, muna gani iyayenmu so tarin yawa zaki ga mata ta tsufa, za ta tsufa amma ta natsu ba za ta natsu ba, saboda yanayin na wannan hot flash ɗin ko kuma yanayi na canjin da za ta samu a cikin jikinta, sai ki ga masifanta ya ƙaru. Shi yasa Musulunci ya gaya mana, ya ce mana wala taqul lahuma uffin ko wala tanharhuma. Kada mu ce musu magana mafi karkashi, a ce musu turka, a ce musu magana mafi kankanci iyaye, saboda yanayin. Kun ga Musulunci likitan likitoci, Qur'ani, muna ba abin da babu a cikin Alkur'ani. Saboda yanayi na iyaye, wannan lokacin da za su shiga wannan yanayin, kin ga yanzu ke baki kai ko ina ba, ke ma kin fara samun irin wannan abubuwan. To yanzu iyayenki suna nan, sai a zo ki ga baba ta fara wani abu kaza, ni ne dan an ciyar da ni a gaya mun magana kaza kaza, baba ki haƙuri. Ai ta lallaban iyaye, ana gaya musu maganganu masu daɗi, saboda yanayin jikin ne ya canza. Idan ba a wannan lokacin zai iya lasting shi kuma na shekara 10 zuwa 20. Wannan yanayin za a iya shigan shi shekara 10 zuwa shekara 20. A lokacin wannan yanayin alamomin zai iya ƙasa, watan yana zai iya ƙasa, amma mata za su iya samun wani rashin lafiya daban a wannan lokacin ba. Rashin lafiya na daban zai iya kama mata, mun gane, irin su osteoporosis. Osteoporosis ɗin kuma wani irin ciwo ne. Osteoporosis ɗin ciwo ne wanda yake taɓa ƙashi. Osteoporosis ciwo ne wanda yake nakasa ƙashi. Abin da yake faruwa shine akwai cututtukan da yake kama ƙashi. In ya kama ƙashin, za a samu kaman a minerals ɗin ƙashin da mass ɗin ƙashin ɗan adam ya ragu. Saboda haka ƙarfin ƙashin ya ragu. Idan muka lura, iyaye mata yau lokacin zaki ga tsohuwa ta karye, kafin ya dawo yana wahala. Sai a ga ƙashi yana cinyewa, a ce na gwiwanta ya cinye, a kafanta ya kaza. Wani lokacin kiga shape ɗin kafanta ma ya canza. Muna ganawa? Har kawai za ki ga kafanta lafiya sai ya zo ya canza nan da nan, karaya baya wahala. Ko kuma ta zauna ƙasusuwanta ciwo kamar ana nausa ta. Mun gane wannan? Sannan akwai kuma cardiovascular diseases. Cardiovascular disease shine su cututtuka na zuciya. Abu kaɗan kamar mun faɗa ɗazun, saboda wannan mood swing ɗin da wai nan da nan zaki samu hawan jini zai kama ta, ciwon zuciya zai kama ta. Abubuwa in ba mai da hankali ba a wannan lokacin ne, in ba a san su ba, ba kwantar maka da hankali ba.